Kamo masu laifi irin 'yan Najeriya ba. Don haka aiki ina nan ina tafiya daidai, kuma kullum muna yaba mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Da iga bidiyo ɗin na ransa ya ɓaci. Kuma sannan duk abin da ice ni ba zan iya fitowa in faɗa ba. Kusan wallahi sai da ne kuka irin abubuwan da irin ga faɗa a gabana, ba abin da zan ce masa. To haka nake son in bi mutum idan masifa ta same ni.
Yi kuka fa kace.
Ya zama na ce ni sai da ne kuka ba shi ba. Maganganun da suka ringa fitowa daga bakinsa na hankalinsa ya tashi, kuma sai an nemo mutanen nan. To haka nake son mutum idan ina tare da shi ya nuna mini cewa lalle abin da ya shafe ni ya shafe shi, sai mu daɗe muna yi.
Amma ba za a kalli cewar kamar yana goyon bayan ka ta fuskar yadda su suke kallon kana sauɗewa daga wasu kalmomin da kake yi wajen sukar wasu daga cikin ko a cikin jam'iyyarka ko kuma abokan
To dan na soki abokin hamayya, ko da Tinubu na soka, sai a duba a ga sukan da na masa akan gaskiya nake ko akan adawa ne. Masu hankali ta kamata su ringa duba wannan. Idan ya kyautata mutane da suka zaɓe shi, wallahi ba zan mata tonon silili ba. Idan ya kyautata wa 'yan siyasa da suka ci wahalar kawo shi, wallahi ba zan kalubalance shi ba. Amma babu ƙira ka ce wai gawayi ya ƙare, ƙarya kake yi.
Sun ce fa daga cikin abin da suke ganin kayi ba daidai ba, baka da hurumi a siyasar jihar Kaduna. Bilhassali ma kai ba ɗan jihar
Wannan jakai ne a siyasa waɗanda suka zo suka ringa azabtar da ni. A matsayina na ɗan Najeriya, ɗan Northwest, arewa maso yamma, ina da ruwa da tsaki, kuma a matsayina na chairman na Arewa Media Group Organization, duk state ɗin da ike da arewa ina da dama a matsayina ɗan siyasa. Ya kayi daidai in faɗa ka baka yi kayi daidai, baka yi daidai ba in ce baka yi daidai ba. Yanzu Honorable Umar Bago ai ɗan Neja ne, Excellency. Da i daidai na zo na faɗa, domin mutum ne a Najeriya tarihinta ba a taɓa samun mutumin da ya mai da hankalinsa akan noma irinsa ba. Kuma aiki a shekarar nan yana da yanda ije aka buɗe ayyuka da sauransu, taraktoci 1,000 iso da wani abu, banda maganin feshi da iri daban-daban irin mai kawowa. Sai ka ce Bagu bai yi aiki ba, sai ka ce Bagu mutanen Neja ba sa son sa, sai ka ce Bagu mutanen Neja ba sa ƙaunarsa. Ina gwamna zai hau babur lungu da saƙo ije, jami'an tsaron ma rabuwa yake yi da su. Gaskiya ita ce wannan. Sai ka ce ba zan yabe shi ba? Dole in yabe shi, ya fita zakka a wajen gwamnoni. Yanzu ma akwai gwamnan Katsina ya je ya karɓi samfur a wajen shi na blueprint ɗin Neja zai aiwata saboda noma. Akwai wani gwamnan na shi ma da ya karɓa. Ga addini, sannan gashi ba shi da girman kai. Excellency Bagu ba mara kunya ba ne, mai biyayya ne. Kana gani a matsayinsa na gwamna ya ringa ziyara wajen sarakunan nan sai ya durƙusa har ƙasa, balantana ya ba su hannu. Dan mutunci ne, dan manyan gida ne, mutum ne na gari. Har wani gantalallen malami ana ce masa wai shi wane ne, ana ce masa wai shi wannan agwamba ike, ana ce masa Albanin Gombe, har ya zo yana magana banza akan wannan shugaban alhazan da bai san aikinsa ba. Ba a taɓa wahala a aikin alhazai irin wannan ba. Bagu ya zo ya faɗa. Kaji wai Bagu ba zai faɗa ba saboda an ba shi kujera. Wallahi tallahi da ya tambaye ni zan ba shi kujera da guzurin dala 1,000. Ba can shi wannan malamin Albanin Gombe, wallahi da zan ba shi kujera in ba shi guzurin 1,000, maimakon haka ba shi guzurin dala 400, dala banza, dala hufiya. Amma ya zo wai ya zo ina kare shugaban da ba shi da adalci, bai cancanta ba, sakataren alhazai na ƙasa. Bagu dan me ba zai magana ba a matsayinsa? Mutane miliyan nawa ne suke ƙarƙashin Bagu? Ya zo ya yi magana ta rashin arziki, ta rashin biyayya, ta rashin girma. Irin waɗannan yaran malaman ne 'yan bana bakwai suke amfani da watan basirarsu, amma ba su amfani da abin da suka karanta a Alkur'ani.
Amma watakila gamsuwa yadda irin yadda aka gudanarwa, tunda ya je ya zamo ganau ba jiyau ba a inda aka gudanar da aikin da irin abubuwan da ita hukumar.
To shi wannan malami ba zan ce masa maƙaryaci ba, amma zan ce masa mai zancen banza. Wannan shine magana ta gaskiya. Wannan sakataren alhazan dole sai an cire shi. Kowaye ya kawo shi sai an cire shi, saboda ba taɓa wahala aikin alhazai irin wannan ba. Ka taɓa ganin mutum ya biya miliyan 8 ba kaɗan a zo a bashi dala 400?
Wasu ma dala 200 aka ba su a Madina, har zanga-zanga suka yi. Sai akan wannan sakataren alhazan, ga girman kai, ga mutakabbaranci, ga jiji da kai, wannan sakataren alhazan, wallahi ba za mu yadda ba. Muna faɗa Ahmad Bola Tinubu sai an cire shi. Ba za mu yadda da wannan zancen banza ba.
Zai karɓi wannan shawarar taku?
Dole ya karɓa. Ai mu ba mu muka tallansa muka aka zaɓe shi ba. Talakawa ba su suka zaɓe shi ba. Ba talakan da bai sha wahala ba bana aikin haji, idan ba 'yan koransa ba sun fito suna zancen banza. Naga suna wani haska fim ma na ƙarya, na buge, na zancen banza da wofi, su suna cewa wai alhazan Najeriya sun ji daɗi. Ina daɗi ga alhazan Najeriya? Dala 400 me za ta yi maka? Dala 400 ba ka san wani abu ne? Jaka ɗaya ne fa da wani abu, riyal 1000 ne da wani abu. Inda dala 500 ma aka ba su, riyal 1700 ne da wani abu. Me za su saya? Me za su ci a tsadar abinci? Kuma abincin da aka ba su abincin banza, rubabban abinci baya isa su. Kwai ake ba su da wannan da biredi irin dogon nan. Amma shi wannan malamin ya zo ina zancen banza, ina cewa wai dan Bago yayi magana, har yana cewa wai ka je jihar ka ramuka ne banda bani din. Shi fa shekararsa ɗaya, kaga kenan so ike ici wa shugabannin ƙasashe guda biyu mutunci, tunda su suka bar hanyar su da rami, sannan da shugabannin da suka zo suka yi shekara 16. Amma shi Bagu shekararsa ɗaya, amma aikin da yi waɗancan ba su yi ba. Amma ya ce wai je ya ci da zai ji da jiharsa da ramummuka sun yi wa kaza kaza. Wannan mara kunyar ƙaramin malamin nan, wannan dan Albani din da ake kira, wancan Albanin na Zaria mutumin kirki ne, mutumin Allah ne, waliyi ne, ballantana wancan babban Albanin. Sunan da aka naɗa maka suna ne wallahi baka cancanta a gaya maka ba, saboda baka da tsoron Allah.
To amma ji nake yi Ji nake yi ka ce aikin hajji ya koma ofishin gwaninka Sanata Kashim Shettima.
Amma ba shi zai batun da shugaban alhazan naɗa shi aka yi ba, sani ba in ma dai mai girma Kashin Shatima ne ya naɗa shi, a cire shi.
Kai tsaye.
Saboda kai tsaye, ai ba zai gogawa Kashin Shatima bakin jini ba a wajen talakawa. Inna Kashin yake son talakawa, yake ƙaunar talakawa, a zo a wayi gari goga masa kashin kaji. Ai bai in ma shine ice a naɗa shi, ai bai sani ba. Ga bako rashin sani, ga ɗan gari ganganci. Haka wannan sakataren alhazai yake. To shi ko mai girma mataimakin shugaban ƙasa mutum ne mai alheri, mutum ne mai zuciya alheri, mutum ne ɗan manyan mutane, mutum ne mai mutunci a ƙasa. Don haka ba za mu yadda wannan sakataren alhazan ya zuba masa da mutunci ba. A zo ana cewa ma'aikatar tana ƙarƙashin mai girma mataimakin shugaban ƙasa. Duk abin da yi bai san cewa shi yake yi ba, sai da ta faskari tukunna mutane suka zo suka koka.
Baya bibiyar kenan.
Ai ba magana ba bibiya ba. Idan aka ɗauka, ai ka san su result sai an gama aikin haji sai a kawo musu. To duk abin da ya faru ai kafin aikin haji ne. Kuma na tabbata za a ɗau mataki a kansa. Ba zai sake shugabancin alhazai na Najeriya ya jawo wa Kashim Shettima bakin jini ba a wajen talakawan Najeriya. Kashim mutum ne wanda yake da future a siyasa, mutum ne mutumin arziki, mutumin kirki. Wa inda ne wancan bayani na ce an yi shugabanni guda biyar, shi zai zama shugaban ƙasa na shida da yadda Allah bayan Ahmad Bola Tinubu, da ƙarfin ikon Allah subhanahu wataala. Kashin Shettima kujera ɗaya ta rage masa. Yanda Allah Ubangiji subhanahu wataala a cikin ikonsa i bashi kujera ta gwamna, i bashi kujera ta sanata, i bashi kujera ta mataimakin shugaban ƙasa. Wannan sauran ma mu 'yan Najeriya mu yi haƙuri, kuma mai goyo ta juri jijjiga, wata rana ɗanta shine mutum. Birin da yadda Allah zaka ji an ce Kashin Shatima shine shugaban Najeriya. A lokacin za mu sha watan lemo, mu sha fura da nono, mu ci abinci da nama da mai, sannan mu zo mu yi walwala, saboda masanin tsaro ne, masanin tattalin arziki ne. Allah ya kai damo ga harawa don darajar sunayenka ya Ubangiji.
Amma lemon na fata zaka sha dai ko?
Wallahi dama lemo na fata mana. Duk zaka ga cewa duk za a shushuka duk abin da ka gani, ƙasa za ta yi ni'ima. Shugaba mai daraja, shugaba mai ɗaukaka, shugaba mai jin tausayi ya zo, Kashin Shatima. Da yadda Allah subhanahu wataala, in Ahmad Bola Tinubu ya gama, Kashin ne shugaban ƙasar Najeriya.
Akwai fa wasu da naji sun yi sharhi akan wai yadda ya yi gwamna shekaru 8 ɗin da suka yayi a jihar Maiduguri, a jihar Borno, cewar abubuwan da aka yi babu wani ci gaba da ya kawo wa jihar Borno.
To yanzu Yanzu kai a matsayinka na ɗan jarida, da sai ka tashi, ko kuma billahi lazi zan ɗauki nauyinka in baka kuɗi, in kama maka hotel ko kwanaki nawa ne, ka je ka ga aikin da Kashim ya yi.
Kwanan nan kuma bayanan su. A ina ɗin?
A Barnan.
Ana wannan
A shekara 8 ɗin, a kai ba za ka zama jarumi ba? Kawai sai ka zauna a cikin AC kana zancen banza, wai kai ɗan jarida ne. Ba za ai dan haka aka yi ku. Baka ga cewa yaƙin Gaza ɗinnan da aka yi, 'yan jaridu nawa ne suka mutu dan neman 'yancin al'umma? Kai ba za ka je ka tabbatar da abin da aka faɗa maka ƙarya ne ko gaskiya ne ba? Na rantse maka da Allah, aikin Kashim na gine-gine wallahi kamar yanzu aka yi, saboda standard ya yi su. Wallahi firamare, secondary, sai ka ce university ce. Kayan koyo da koyarwa, ruwan sha, zaman lafiya, asibitoci masu kyau, haka Kashim ya yi. Don haka idan wani ya zo, siyasa ce, kuma ba zai rage Kashim farin jini ba. Ƙarya yake. Ko masu wane ne, kowanne abu ne suka je suka yi wannan report ɗin, report ɗin zancen banza ne na masharranta da take sharrin yake fitowa daga bakin masharranta, kuma ba zai tasiri ba. 'Yan Najeriya sun gane Kashim, sun gane wane ne Kashim, sun gane Kashim daga ina yake, sun gane waye baban Kashim, sun gane wace ce babar Kashim, sun gane wane ne yayyan Kashim, sun gane wane ne ƙannan Kashim. Sun sha ruwa na tarbiha da girmamawa. Ba mutanen banza bane a Maiduguri.
Kana nufin dai yanzu ko da misali ta nuna a hannun nasa, al'umma za su ga wani abu na sauyi a cikin yadda abubuwan
Sauye-sauye, in ka ce sauyi ai guda ɗaya ne. Sauye-sauye za a gani na alheri da yadda ƙasar za a saita ta akan saiti. Kuma yaro ne matashi ɗan shekara 57, ƙwaƙwalwarsa ja take yi, mai basira ne, kuma gifted ne akan dukkan abin da ka sani ya sa a gaba. Gifted ne, ƙwaƙwalwarsa ba irin ƙwaƙwalwa ce ta mutane ba. Allah ya bashi wannan basira. Samo bakin zare, Najeriya ta haɗu uwa ɗaya uba ɗaya, kowa yi warka jami'i ji daɗi. Kashim in ya zama shugaban ƙasa, wannan abin Allah zai tabbatar mana shi. Shi yasa ba ma wasa da shi, Alhaji, ba ma wasa da shi. Kadara ce ta ƴan Najeriya, kadara ce ta ƴan Arewa, ba ƴan Barna ne kawai ba. A'a, kadarar Kashim yanzu ta ƴan Najeriya ce. Kashim ya zama kadara ga ƴan Najeriya, ya zama kadara ga ƴan Arewa. Wannan shine magana ta gaskiya. Shi yasa muke bin sa sau da ƙafa, saboda mun san cewa akwai wata baiwa da Allah yi wa Kashim. To muna so mu samu wannan baiwar, Allah isa ya zama shugaban ƙasa don ya tabbatar mana da burinmu da muke so ya cika demokuraɗiyya.
To.